Yau za mu kawo muku wani tarihi da yawancin masu ba da tarihi ba su cika mai da hankali a kai ba. Hakika yana da matuƙar muhimmanci mu san yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Turawan mulkin mallaka suka murƙushe hamshakiyar daular Usmaniya wadda Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya kafa mai hedikwata a Sokoto. Daular Usmaniya ta kasance mai girman gaske da kuma ƙarfin tattalin arziki gami da harkokin ilimi da shugabanci. Amma a cikin 'yan makonni Turawan Ingila suka kifar da wannan daula suka asasa mulkin mallaka. Yaya abin ya faru? Daga ƙarshen ƙarni na 19 zuwa farkon ƙarni na 20, daular Sokoto ta kasance babbar daula inda faɗin ƙasarta ya game kusan ɗaukacin yankin arewacin Najeriya ta yanzu da wasu sassan ƙasashen jamhuriyar Nijar, Kamaru da kuma jamhuriyar Benin na yanzu. An kafa daular Usmaniya ce a ƙarni na 18 ƙarƙashin jagorancin Mujaddadi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Tun a shekarar 1930 Turawa suka mallaki wannan yanki bayan wani gumurzun da aka yi wanda ya yi sanadiyar faɗuwar wannan daula ta Sokoto. Babbar dabarar da Turawan suka yi amfani da ita ita ce amfani da makamai na zamani wajen tunkarar mayakar wannan daula. Na farko, sun yi amfani da bindiga mai sarrafa kanta wadda take iya harba ɗaruruwan harsasai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a yayin da kuma su mayaƙan jihadi na Sokoto suka dogara da sojoji masu riƙe da takubba da kuma masu sanye da rigunan silke a kan dawaki. Ita wannan bindigar mai sarrafa kanta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tana iya yin ɓarnar da gwamman mayaƙan jihadi ba za su iya yi ba, wanda hakan ya jawo asarar mayaka masu tarin yawa daga ɓangaren su. Birane irin su Kano sun gina manyan ganuwa na ƙasa, amma saboda ƙarfin bindigogin atilare tuni suka ruguza waɗannan ganuwa don samun damar kama garuruwa. Kasancewar daular tana da girma sannan ba haɗaɗɗiyar masarauta ba ce mai sarki ɗaya tilo. Sarakuna ne masu cin gashin kansu, sai dai sun yi mubaya'a ga sarkin musulmi. Amma a lokacin da Turawa suka shigo, sun samu wasu daga cikin sarakunan ba su ga maciji da juna. Wannan rashin haɗin kai ya taka muhimmiyar rawa wajen faɗuwar daular, don kuwa a lokacin wasu sarakunan sun ɗauki Turawa a matsayin abokan ƙawance da nufin yaƙar abokan gaba, musamman waɗanda ba su miƙa wuya ga Turawan ba. Misali, lokacin da Turawa suka zo Kano, sun iske sarkin Kano ya tafi Sokoto tare da dakarunsa don ziyara ga sabon sarkin musulmi, wanda hakan ya ba su damar karɓe Kano cikin ruwan sanyi. Gwamna Lugga da sauran kwamandoji sun yi shiri da tsari inda suka fara afkawa manyan birane irin su Sokoto da Kano. Ganin an ci waɗannan garuruwa sun faɗi, sai sauran masu ƙaramin ƙarfi suka miƙa wuya ga Turawan. Sannan Turawa sun yi amfani da razanarwa ga sauran sarakuna, musamman game da manyan bindigoginsu na atilare da kuma labarin kisan gillar da aka yi wa fursunonin yaƙi na Sokoto da sauran garuruwa. Wannan ya sanya saura da yaƙi bai zo kansu ba suka yi saurin sallamawa. Wasu ma sarakunan gudun hijira suka yi don gudun cin mutunci ko kisan gilla. Daga nan sai Lugard ya assasa mulkin mallaka, wanda ya ba da dama ga duk sarkin da ya miƙa wuya ya ci gaba da zama a matsayinsa, amma yana karɓar umarni daga gwamnatin Turawa da ke sama. Bari mu yi bitar yadda wannan gumurzu na rushe daular Sokoto ya wakana a 1930. A Janairun wannan shekara, Sojin Birtaniya ƙarƙashin jagorancin Kanar Thomas Morland suka kutsa arewacin Najeriya. A watan Fabrairu kuma, Kano aka karɓe ta bayan fuskantar 'yar turjiya wadda bata ɗauki wani lokaci ba. Sai watan Maris aka gwabza faɗan Sokoto. Duk da yawan mayaƙan wannan daula, amma an yi amfani da kayan yaƙi na zamani da dabaru wanda hakan ya sanya aka yi galaba a kansu. Sai 15 ga Maris, ita ma Sokoto ta faɗa ƙarƙashin ikon Turawa, duk da an samu turjiya daga mayaƙan har zuwa Yulin wannan shekara. Sarkin Musulmi Attahiru na ɗaya ya rasu a yaƙin Burmi da aka yi a Sokoto, wanda hakan ya kawo ƙarshen turjiyar da ake samu daga Sakkwatawa a ƙarƙashin jagorancinsa.